Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Barka da hutawa, Daddy.
Yawwa, sannu Dota. Dota, ya na ga ranki a ɓaci haka, ba kamar yadda na saba ganin ki ba?
Babu komai, Daddy.
Haba Dota, me yake damun ki ne? Gaya min, ko dai matsalar kuɗi ne ne?
Ba matsalar kuɗi ba ce damuwata.
To gaya min, in ba kuɗi ne matsalar ki ba, menene matsalar ki? Dota, gaya min gaskiya, ko dai kin faɗi jarabawa ki ne?
A'a, ni ba wannan ba ne ba.
To menene in ba jaraba kika faɗi ba, Dota? Kin san dai ba na son in ga ɓacin ranku. Ni ku ne kaɗai farin ciki na. Duk abin nan da nake fa, ba na son in gan ku cikin damuwa. Menene? Gaya min gaskiyar magana tukuna.
Daddy, dan Allah, dan Allah.
Dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan girman Allah Daddy, ka kori wannan yarinyar Lubna daga cikin gidanmu. Ta koma gidan mahaifinta da zama. Daddy, in dai kana son farin cikin mu, ba ka so ka ga mun tabbata a cikin damuwa da tashin hankali, to dan girman Allah Daddy, kai mana wannan alfarmar, yarinyar nan ta koma gidansu da zama. In dai kuma Daddy kana so mu tabbata a cikin damuwa a cikin gidan nan, to shikenan, ka bar ta ta ci gaba da zama a tare da mu.
Shikenan my daughter. Ki je, zan yi magana da Hajiya. Ba matsala.
Thank you, Daddy. Ayo.
Zaifa! Zo.
Salamu alaikum, Daddy.
Wa alaikum salam.
Baka da huta.
Yawwa. Ina ka je ne ya baka je makaranta ba?
A Daddy, na ji wallahi. Lokacin da na fita ne kana bacci, to zan tashe ka na gaishe ka, sai mommy ta ce na ƙyale ka kan na tashe ka.
To shikenan. Son in tambaye ka mana.
Okay. To Daddy.
Me yake faruwa ne a gidan nan tsakanin Libna da yaran gidan nan?
Wallahi Daddy, tun da yarinyar nan ta zo gidan nan yaran nan suke ta neman ta da bala'i. Hatta kai ta kawo ma suna mata gorin gida wai ba gidan ubanta bane. So ran nan ma ta aka yi min har rigima suka yi doki in doka. Kuma Daddy, ka ga hakan bai dace ba.
Subhanallah. Doke-doke a gidan nan? Shikenan. Tashi ka je. Zan yi maganin rigimar insha Allah. Insha Allah zan yi maganin rigimar duk abin da ya faru.
Na wuni.
Lafiya, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ke kuma fa ban gane ki ba. Sai dai ko ban gane ki ba.
Sunana Fauziya. Ni ma ina ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan nan ne.
Masha Allah, to mu je ki min iso ma.
To shikenan.
Hello baby. Kwana biyu baka zo ba, lafiya? Ni fa ka san in baka zo ba shiga wani yanayi nake. Dan Allah baby, ka zo an jima, ka ji? Dan Allah, dan Annabi.
Aikin banza, aikin hofi.
Eh, ni dai baby gaskiya an jima nake son ganin ka.
Wai mutum a ce kai ba da gidan ubanka ba, amma sai gaya maka bakar magana ake yi, sai zagin ka ake yi, ka kama kana ce, ka duka tafi ka bar guri. Ko da yake, ya za a yi ma a tafi, tun da an zo an sami gida mai AC. Abinka da babu a house, ana ci mai kyau, a sha mai kyau. Na ci.
Bismillah, ga wuri ka zauna.
Bari in je in kawo maka ruwa.
A'a, ki bar shi kawai, amma gaskiya kina da hankali kuma kina da kirki.
To ya Ridwan, na gode.
Amma na yi mamakin yadda aka kika san sunana. Wa ya gaya miki sunana?
Ai dama daɗin mu ya mana bayani. Kuma ya ce kai ɗan aminin sa ne.
Kai, amma na ji daɗi sosai.
Daɗi kuma kamar ya?
Na samu mata auren da zuciyata ta daɗe tana nema. Ko za ki ce ba kya suna ne?
A'a, ni na isa. Wataƙila in ka duba zuciyata na fi ka son ka.
Ke! Wannan wani irin rashin hankali ne da rashin sanin girman na gaba da ke. Kawai daga ganin mutum baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, kawai sai ki zo ki fi kowa zaƙewa. To guri na ya zo kuma guri na aka turo shi. Dan haka ni yake so. Kawai ba hana shi daga nan wajen tashi.
Fauziya, kuma ki zauna. Ki wannan wani irin rashin hankali ne da rashin tarbiyya da rashin sanin ya kamata. Ko haka ake kwatar soyayyar da ƙarfi?
Ya Duwan, ni kake kallo kake faɗa wa duk magana da ta zo daga bakinka? Ka ci sa'a. Na sa ka a raina kai ne mijin da zan aura, amma wallahi da ba don haka ba sai ka gane shayi ruwa na yau a cikin gidan nan.
Au Allah, sai kuma kika rashin sa'a, ni zuciyata baki mata ba. Wacce kike yi ƙoƙarin ciwo mutunci ita zuciyata take so. Don haka sai abu wani sarkin, amma ba wannan ba.
To wallahi baka isa ba, sai ka aure ni ko kana so ko baka so, ni ce matarka. Ni Rahama, sai ka aure ni ko za ka mutu.
Sai mu gani, tunda an zo zamanin da ake wa maza auren dole.
Wannan shine auren dole kanwan naki, ko kana so ko ina so dole na aure ka. Kuma wallahi dole ka zauna da ni a yadda ka aure ni.
Barka dai Malam Faruk. Ya gida, ya aiki? Alhamdulillah. Masha Allah. Wala alhamdulillah. Na san zaka ji ni shiru game da magana da muka yi da kai. To ina sanan ban manta da kai ba. Haka zalika kuma alƙawarin da na ɗauka maka ina nan zan cika shi. Insha Allah. Ga wannan kaya ne nace bari in kawo ma ko za ka yi amfani da su.
Ni kaɗai wannan?
Ba damuwa, ai ba na so ne na kawo masu da yawa. 'Yan cikin gidan su gane cewa kana ƙoƙarin barin aiki.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace. Ba damuwa.
Ka fito lafiya.
Allah saka da alheri.
Sani, na wuni.
Lafiya lau.
Ya gida, ya aiki?
Lafiya lau.
Da Allah an ba damuwa ina son yi magana da kai.
Lafiya dai ko?
Wala lafiya ƙalau. Kawai lokacin ka nake so ka bani sai na sanar da kai abin da ke tafe da ni.
To shikenan. Yanzu dai gurin masoyiyata na zo, sai dai idan na fito sai in ga yiwuwar baki lokaci. Ba damuwa, na yi alƙawarin haka.
Yawa. Habiba, lafiya irin wannan kallon haka kamar wanda baki taɓa gani na ba? Ni ne dai Safwan da kika sani, ba kuma canjawa ne ba.
Ni zan faɗa ma wani, ta yaya ba zan kura maka ido ba, bayan ka san duk duniyar nan na fi kowa son ka, mai Safwan ɗina.
Me kika ce?
Tabbas, abin da ka ji na faɗa, ko kana mamaki da jin hakan ne?
A'a, sunan da kika kira tabbas sunana ne. Amma wata kalma ce na jikin ambata wanda ba daidai ba gaskiya shine nake mamaki.
Saboda me ka faɗa haka?
Saboda ba daga bakinki wannan kalmar ya kamata ta fito ba.
Safwan kenan.
Ke? Waye baki dama ki zo ki zauna da saurayi na a nan gun kina magana da shi? Ko an gaya miki irin wulaƙantattun samarin da ku saba mu'amala da su ne? To shi na daban ne, kina kallon sa kin san ba kalan ki ba ne, saboda haka ki tashi ki ba mu guri.
Amma fa kin bani dariya. Kuma sai kika tabbatar min da ke yarinya ce. Idan kika kalle ki, kika kalle shi, kin san da ni ya dace ba wai da ke ya dace ba. Kuma ina son ki sani, a rashin irin mu ne yasa yaya Safwan yake kula ki. To amma tunda Allah ya nuna masa ni, ke karan kanki kin san cewa wallahi yaya Safwan ya kubuce miki.
Ke kina tunanin har kin yi haɗuwar da zai saurare ki? Ke a wadan Allah da ke tunanin zaki iya haɗa kanki da ni.
Okay? Ko kina tunanin ba zan iya aikata abin da na faɗa ba ne? Saboda haka zan iya raba ki da shi a cikin ƙanƙanin lokaci.
Baby, tashi mu je sama.
Ba inda za ka je, ka zauna.
Baby, na ce ka tashi mu je.
Na ce yaya Safwan ka zauna, ba inda za ka je.
Na ce ka tashi mu je, ko baka ji ne?
Kada ka sake ka tashi, ko baka ji abin da na gaya maka ba.
Baby, dan Allah ki haƙuri ki saurare ki ji abin da zan gaya miki.
Babu abin da zaka gaya min. Wallahi ka bani mamaki. Da har zan gaya maka magana ka bijire akan wata. Bayan waje na ka zo cikin gidan nan ba wajenta ba. Wai ma tukunan tambaye ka. Me kuka zauna kuke tattauna tsakaninku da ita? Da har take ƙoƙarin sace zuciyarka.
A'a, dan Allah ki bar wannan magana. Dan Allah ina so ki saurare ni.
Kaga, yaya Safwan, ka ɓata lokacinka. Dama Lubna ina son nuna miki iyakarki ne, ko a yanzu na nuna miki iyakarki. Yanzu ma sa'ar ki ɗaya da zan tafi makaranta. Amma ko aka aikin gane kuskuren ki. Yes.
Baby. Baby. Lubna. Sanin kanki ne. Babu wata macen da nake so da ƙauna a cikin zuciyata kamar ki. Don haka ina so ki sa a ranki. Duk duniyar nan babu wata mace da ta isa ta ɗauke min hankali ko kuma ya sa na ji ba na son ta kamar yadda nake son ki. Babu ita. Me yasa zaki min haka?
Ta yaya ba zan yadda za ta iya janye ra'ayinka daga gare ni ba? Ina ka taso mu tafi, tana ka koma ka zauna, kuma ka koma ka zauna. In ba ka fara santa ba, ta yaya za ta baka umarni ka bi?
Look, ba haka ba ne, baby. Ban yi haka don na ɓata miki rai ba. Na yi haka ne kawai don gudun fitina a tsakaninku. Kin ga kuna gida ɗaya. Bai kamata a ce akan kike da ita da mutuncinku da komai a ce kuna faɗa akan saurayi ba. Wannan dalilin ne yasa na yi haka. Amma I'm sorry, ban yi shi da gangan ba wallahi. Don haka ina so ki gane, wallahi babu komai a cikin zuciyata.
Babu wani nan, ni ban yarda da maganar da kake gaya min ba. Kana gaya min ne don hankali na ya kwanta. Wallahi wallahi, in baka sani ba gara ka sani, a shirye nake da zan aikata kowane irin rashin hankali ne akan ka. Tunda na fuskanci yawan haƙuri na shi yasa ake zalunta ta. Tunda haka ne, wallahi daga yau ni ma sai na nuna musu kalan haukana yafi nasu.
Look, look sweetheart, bai kamata ki haka ba. Ina so ki gane wani abu. Yanda Allah ya yi ki mace mai haƙuri, mai sanin ya kamata, mai hankali, mai tarbiyya. To ina so ki ci gaba da ɗorewa a hakan. Kuma sannan ina so ki sa a ranki, ni Safwan naki ne, kuma ke mata wace. I'm sorry.
Ta yaya? Tun da gashi ana ƙoƙarin ƙwace min kai. Yanzu ma dan bata nan ne, da Allah kaɗai san abin da zai faru a cikin gidan nan. Saboda haka ni kaga tafiyata.
Baby, baby, Lubna, like serious. To wai me yake shirin faruwa da ni a cikin gidan nan ne? Oh my God.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.